بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na 17 ga watan 7 miladiya shekara 2026, wanda ya daidai da nawa? Biyu.
2 ga wata.
Wanda ya daidai da 2 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. A wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da ɗaya daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja, Abu Zarrin al-Ghifari, wanda yake nan Garki a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Abin da ya saba zaunar da mu a wannan masallaci shine sauraron ma'anar wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani, ba dan komai ba sai dan mu gyara mu'amalar mu tsakanin mu da Allah, kuma mu gyara mu'amala tsakanin mu da bayin Allah. Satin da ya wuce karatun mu ya kwana akan aya ta 159, kuma yau din ma dai akan ta za mu tashi insha Allah, akan aya ta 159. Allah ya ce mai.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Na'am. Bayan mun ji bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a kan mutanen Annabi Isa, dangane da cewa shin sun kashe Isa ko ba su kashe Annabi Isa ba, Allah ya ce wa ma qataluhu yaqina. Allah ya ce magana na gaskiya da shi Allah zai faɗa wa kowa a duniya shine mutanen Annabi Isa ba su kashe Annabi Isa ba. To ina Annabi Isa yake tunda ba a kashe shi ba? Allah ya ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah ya ɗauki Annabi Isa zuwa wajensa. Ina kenan? Ina Allah na sama ko?
Na'am.
Wannan maganar kadai ta tabbatar da cewa Allah yana ina? Allah yana sama. Bal rafa'ahu Allahu Ilaihi.
ilaihi.
Allah ya ɗauki Annabi Isa zuwa wajensa. Sai Allah ya ce bayan haka, bayan ya faɗa mana ya ɗauke shi, sai ya ce wa kana Allahu azizan Allah buwayayye ne, hakim, yana da hikimar da ta sa yayi haka.
hakima.
To yanzu Allah ya ba mu labarin Annabi Isa, kamar ya rufe maganar a wannan gabar, zai yi wata magana. To yaya kuma matsayin mutanen Annabi Isa suke, waɗanda aka aiko musu Annabi Isa suka rayu tare da shi? Bayan tafiyar Annabi Isa me ya biyo baya? Annabi Isa da ya tafi zai dawo ko ba zai dawo ba? Sai Allah ya saukar da wata aya a gaban wannan, sai ya ce wa in min ahlil kitabi.
Sai ya ce babu wani daga cikin mutanen da aka ba su littafi, sai malamai suka ce Yahudu da Nasara, illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, face sai yayi imani da Annabi Isa kafin mutuwarsa. To wannan ayar dama ita ce muka karanta, amma ma wafaina haqa, ban ba ta haƙoƙinta na bayani ba a satin da ya gabata. Malamai na da ƙauli ya kai 40 akan wannan ayar, amma akan mas'aloli guda uku. Walan wane ya ce kaza, wanda in ka duba Ibnu Jariri Dabari zaka gani, in ka duba Ibnu Kasir zaka gani, in ka duba Imamul Qurtubi, duk manyan tafsirai nan zaka ga ƙauli da yawa, kowa da abin da ya faɗa. Wa in min ahlil kitabi, babu wani daga cikin Yahudu da Nasara, in ji Allah, illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Kafin mutuwarwa? Wannan shine maganar wasu, kafin mutuwar Annabi Isa. Magana da malamai suka fi shahara a kanta shine kafin mutuwar shi ba Yahudin ko ba Nasara. Shi ba Yahudi ko ba Nasare, kafin ya mutu sai ya yi imani da Annabi Isa cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, bawan Allah ne, annabin Allah ne. Aka tambayi Abdullahi dan Abbas me wannan ayar take nufi, shine shugaban masu fasaran Qur'ani a cikin sahabbai kakaf. Ya ce abinda Allah yake nufi shine babu wani ba Yahudi ko ba Nasare wanda ya isa ya bar wannan duniyar face ya yi imani cewa Annabi Isa annabin Allah ne, shi kuma zai mutu akan kafirci. Sai ya samu yaƙini kafin ya bar duniya cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, annabi ne. Amma kuma ba shi da damar da imanin zai yi masa me zai masa amfani, a haka zai mutu. Aka ce mai ko gini ne ya faɗo mai, ya ce ko gini ne ya faɗo mai ba zai yi numfashin ƙarshe ba sai ya samu wannan yaƙinin. Ko yanka shi za a yi, ce ko harbinsa za a yi, kafin ka caka masa mashi ya mutu sai ya sami yaƙini cewa Annabi Isa annabin Allah ne. Wannan alƙawari ne Allah ya ɗauka. Wannan ɗaya daga cikin ƙaunin da malamai kusan duka, ba malamin tafsirin da bai faɗi wannan maganar ba. Sai wasu suka ce ƙauli na biyu, illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, cewa idan Annabi Isa ya dawo ne. Idan Annabi Isa ya dawo sai ya mayar da addini a duniya addini ɗaya, shine kan millatu Ibrahima hanifa, kuma akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne. Akwai wata magana duk da malamai galibi ba akan wannan ayar suka yi ta ba, a wani guri suka yi ta, shine dalilin da ya sa ma Allah ya jinkirta wa Annabi Isa zuwa ƙarshen duniya, shine wasu na cewa abubuwa guda biyu. Na farko, ƙaddarar Allah da ya tsara haka cewa Annabi Isa na cikin waɗanda za su mutu, za su ɗauke su kuma su dawo su mutu, saboda ƙa'idar da Allah ya sa na kullu nafsin za'iqatul maut. Na biyu suka ce Annabi Isa da ya kalli falala da yake shine annabin da daga shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da haka ya fi kowane annabi yin bayani akan manzon Allah. Ya an ta turo mai bayani ya isar wa mutane saboda annabin da zai zo bayansa ne. Da ya ga irin falalar da al'umman Annabi take da shi, sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce, "Ya Allah, ina son ka sa ni a cikin al'umman Annabi Muhammad." To sai Allah ya ce mai, sai in ka gama naka aikin annabtar sai ka dawo ka zama mai da'awa a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ita wannan maganar ita ke ansa tambayar wani malamin mu, Allah ya ji kanshi da rahama. Ya ce Annabi Isa ba zai dawo haka, ya ce in ya dawo a matsayin wa zai dawo? Ya ce in aka ce annabi ya dawo ya zama ba annabi ba, an rage mai daraja. In aka ce ya dawo a matsayin annabi kuma an cire wa ma Muhammadun illa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Yace in an dawo da wannan maganar, ya ce an warware wannan ayar. To ita kuma wannan ita ce amsarsa. Annabi Isa ne ya roƙi Allah ya sa shi a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ce in ka gama aikin ka zan dawo da kai cikin al'ummar, da haka ba zan kashe ka ba sai a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce wa in min ahlil kitabi. Yanzu mutanen da Annabi Isa ya kira su su yi imani a baya, suka yi imani suka mutu a wancan lokacin, su ne al'ummar Annabi Isa wanda suka yi imani da shi. Wayanda suka rage yanzu a duniya yau, duk wani ɗa a duniya da mace ta haifa yake numfashi yana cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To sai ga Annabi Isa zai dawo.
Idan Annabi Isa ya zo a ƙarshen duniya, abin da zai faɗa mutane shine su imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shine annabin da Allah ya aiko mu, shi ke da wannan zamani. To sai a nan gurin ya ce wa in min ahlil kitabi, a wannan lokacin da Annabi Isa zai dawo, babu wani daga cikin Kiristoci, ba Yahude ne ko ba Nasare, illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, face sai yayi imani da maganar da Annabi Isa ya faɗa mai kafin Annabi Isa ya mutu. Shi Annabi Isa abin da zai dawo ya final aikin da zai yi shine zai dawo ya kashe Dujal. Dujal zai zo ya kashe, ya kuma tabbatarwa da Kiristoci cewa shi ba Allah ba ne, shi menene? Shi annabin Allah ne. Dan haka kuma su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan ita ce shine kauli na biyu, wanda malamai sun yi maganganu sun fi 40 akan wannan masalar. Kowane malami ya ce wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Kauli na uku, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, babu wani daga cikin Kiristoci, Yahudu ko Nasara, face idan ya zo mutuwa sai ya samu yaƙini Annabi Muhammadu gaskiya ne, Musulunci gaskiya ne. Amma kuma wannan matsalar da ta same shi, ya faɗa tarkon Fir'auna. Me ya faru da Fir'auna? Ya yi ta shaƙiyancin shi da kafircin shi da zaluncin shi da ɓarnar shi a bayan ƙasa har ranar mutuwa. Sai da ya zo mutuwa ya tabbatar da cewa Annabi Musa menene? Annabi Musa annabin Allah ne. Ya furta kalmar shahada, ya ce me?
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Sai Allah ya ce masa me?
وأنا من المسلمين.
Me Allah ya ce?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Kun ga Annabi Fir'auna da ya tashi mutuwa, bayan ya gama gwara masa, ya tabbatar ga shiga mala'ika, mutuwa ta tabbata. Kamar yadda aka ce duk wanda ya zo mutuwa, ba Yahude ne ko ba Nasare, ya ga mala'ika ya tabbatar. To yanzu kuma yaƙini zai tabbatar mai Annabi Muhammadu fa gaskiya ne. Amma kalmar shahada za ta yiwu? Imanin zai yiwu? In ya yi imanin zai masa amfani? To shine Fir'auna shi ma yayi, ga mutuwa ga yana tabbatarwa, yana ganin duk al'umma ta halaka saura shi kadai. Ya fito daga ruwa ya leƙa ya ga al'umma ta ƙare, ya tabbatar mutuwa zai, sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Na yi imani, haka ya ce ya yi imani babu Allah sai wannan Allahn ƙwaya ɗaya da Banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wa ana minal muslimin. Ya ce ni ma na yi imani da Annabi Musa, na miƙa wuya. Allah ya ce masa al'ana wa qad asaita. Yanzu Fir'auna, yanzu ai ka makara. Haka Allah ya ce mishi, ka makara. Al'ana wa qad asaita wa kunta minal muslimin. Duk kafircin da kai yanzu ne zaka miƙa wuya ka ce ai ka makara. To wannan abun manzo Allah ya takaita mana shi a cikin kalma ɗaya, sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa kowane bawa Allah yana karɓan tubansa malam matuƙar bai zo ina ba. In kana da sauran rabo a wajen Allah, ko gobe zaka mutu, in ka tuba Allah na iya karɓan ka. Amma in dai ga ka ga mala'ikan mutuwa ka ce ka tuba, to duk tubanka ya zama aikin banza. Da haka in zaka tuba, tuba kafin mutuwa ta yi me? Kafin mutuwa ta zo. Gobe in ya rage kai, in ya rage da la'asar zaka mutu yau, da safe ka tuba, Allah na iya karɓan tubanka. Amma in dai sai da ka riga kai ido huɗu da mala'ikan mutuwa, to ka riga ka yi me? Ka riga ka makara. To sai ya zama wannan ayar na isar da sako guda biyu. Sako na farko, ko za su yi imani da Annabi Isa idan ya dawo ne, ko za su yi imani da Annabi Muhammad in ya dawo ne, ko za su yi imani ne da Annabi Isa lokacin mutuwa kafin Annabi Isa ya dawo. Saƙon da ayar take tabbatarwa shine sun makara. Duk wanda sai da ya zo mutuwa imani ya zo masa, ya yi mai ya makara a janibin ahalul kitabi. Haka ne? To mu kuma ana mu janibin bai makara ba. To a cikin al'umma Annabi Muhammad ma ya yi mai ya makara. To idan ka haɗa abun guda biyu za ka gane ashe daman kawai al'ummar ɗaya ce. Shi yasa hukuncin sai ya zama me? Sai ya zama ɗaya. To dangane da duk wanda ba musulmi ba, hukuncin guda ɗaya ne. To sai kuma mu dawo mu ɗauko hadisi mu ƙara mushi mu ƙarana da ayar, Sai mu gane cewa to wannan kuma yasa duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sadiqun min qalbihi, to shi kuma ko da a gidan, ko a gidan giya ya mutu, ko a kan mace ya mutu yana zina, shi kuma yana nan kalmar shahadarsa za ta kare shi daga azabar Allah ranar tashi alkiyama. Me yasa za mu ce haka? Sai mu ɗauko mu ganganu guda biyu su ma. Magana ta farko, man kana akiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya zama maganar shi na ƙarshe la ilaha illallah. Menene ƙarshe? Shine rayuwarsa ya mutu a matsayin musulmi. Ƙarshen shi menene za a ce? Musulmi ne ko kafiri? Musulmi ne. Manzo Allah ya ce dan aljanna ne. Wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Sai ya ce qala li Jibrilu, haka malaika Jibrilu ya zo ya faɗa mun. Ɗaya kenan. Sai ingantaccen hadisi, shi ma ruwayan Imam Bukhari, hadisin Mu'adh bin Jabal, wanda manzo Allah ya ɗauke shi suna tafiya akan jaki, ko yake cewa ya Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin bayi akan Allah? Ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Ya ce haƙƙin Allah akan bayi shine kar su yi shirka. Haƙƙin su kuma akan Allah, in ba su yi shirka ba, kar ya sa su a ina? Kar ya sa su a wuta. Sai Mu'az ya ce ya Rasulullah, wannan gara basa bana faɗa bana kuma amma mutanen gari labari ba. Sai manzo Allah ya ce ƙyale su, in ka gaya musu duk za su daina sallah da azumi da waye da waye, saboda ko sun daina sallah da azumin za su yi me? Za su yi me? Za su shiga aljanna. Ita ce ansa, haka ne? Sai manzo Allah ya ce kar ka gaya musu saboda kar su daina sallah. Kamar yanzu ne a ce babanka ya ce ya aike ka, in ka je ka dawo zai baka miliyan 10 kyauta, amma kar a gaya ma, a barka ka tafi a hankali ka dawo baka tunanin komai. To haka mumini yake, in dai ka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu kafirci a tsarinka, wallahi in ka mutu kai dan aljanna. Ma'az ya ce zan faɗa muku wannan maganar ne jin tsoron kan na mutu da ilimi ya zama na yi saƙo. Da haka Ma'az bai faɗi wannan maganar ba sai da ya zo mutuwa. Ya ce na ji wannan maganar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma a matsayinka na mumini mai imani, kai ya zo na ya ta hana ka sallah? Eh? Ba za ta hana ka sallah ba. To amma duk da ba za ta hana ka sallah ba, mu dai ta sa mana kwanciyar hankali. Dan mun yadda babu an bauta da gaskiya sai Allah, mun yadda Annabi Muhammad manzon Allah ne, ba ma shirka. To saboda haka muna ji cewa in mun mutu insha Allahu, insha Allahu, mu muke sa rai a wajen Allah? Aljanna, aljanna. Idan ka zo ka samu wannan yaƙinin a cikin zuciyarka ko, to sai ka ƙara da hadisul qudsi da Allah ya ce ana inda zannu abdi, ina nan inda bawa na yake tsammani na. In kana tsammanin Allah zai yi ma rahama, Allah zai maka me? Zai maka rahama. In kana tsammanin Allah zai ma azaba, ko kai musulmi ne, in ka je sai ya dan gasa ka sannan ya kai ka aljanna. Da haka mu muke sa ran rahama wajen Allah? Rahama. Hadisi ya tabbata a cikin jami'ar Imam Tirmidhi alaihi rahmatullah, a cikin kitabu sifatun nar, yana magana akan alƙiyama da abincin yan wuta da yadda Allah zai da yan wuta. Yake ba da labari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane guda biyu da ranar kiyama Allah zai sa su a wuta. Suna cikin dandazon musulmi masu imani ne, amma suna cikin waɗanda suka yi laifi Allah zai sa su a wuta. Amma suna da imani, suna da cikakkiyar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma sun yi laifin da sai sun je wuta. Sai manzo Allah ya ce idan aka sa su a wuta za su fi kowa kuka, za su yi ta kuka suna ɗara saboda ga imani ga wuta. Kaga bai kamata su haɗu baye, abubuwa biyu ne suka haɗu ko, ga imani a zuciyarsu suna jin ba su cancanci wuta ba, ga laifi ya kawo su wuta. Za su dinga kuka mai tsanani, in ji manzo Allah, a cikin wutar jahannama. Wannan tsananin kukan su Allah ba zai musu hukuncin da yawa sauran 'yan jahannama ba. Ai kun ga 'yan jahannama idan suka fara kuka a jahannama, Allah zai tambaye su menene za su yi? Allah, kishi muke ji. Da sun ce kishi muke ji, Allah ya ce wasu kuma an hamiman faqada am'a'ahu, sai a kawo musu ruwan zafi tafasashe mai wari, kalmuhul yashul wujuh, yana tafarfasa, kana ɗauka zaka sha, naman fuskan ka zai zagonye a ciki, kuma idan ka sha ya tsitsinka hanjin Cikinka. Idan wannan ya narkar da abin da ke ciki, sai ƙara ta sake tashi sama. Sai Allah ya ce musu yaya? Sai ce yunwa. Sai Allah ya ce ga shajaratu zaqum na a ci. Inna shajaratu zaqum ta'amul asim.
شجرة الزقوم.
Ita ma me?
طعام الأثيم.
Ita ma me? Kalmuhli.
يغلي.
Shi ma da yagli fil butun. Ita ma suna ci kamar wannan tafasasshen ruwan da suka shaɗa zuwa ka take. Amma su wayannan ba haka Allah zai musu ba. Sai Allah ya ce wa khazanatu jahannam maliku, a cire wayancan mutanen guda biyu daga cikin wuta wayanda suke mai, wanda suke ƙara. Allah yana son yayi magana da su. Me ya faru ne kuke ta ihu? Kowa yana cikin wuta, kun fi kowa ihu. Sai Allah, azaba ce ta yi mana yawa, bala'i ne ya yi mana yawa a cikin wuta, bala'i ya yi yawa ya Allah. To ya kuke so a yanzu? Ce gafara muke so kai mana Allah, muna so ne ka gafarta mana. Sai Allah ya ce musu, to ai ni gafara ɗaya zan yi muku kawai, ku koma inda kuka fito. Ina? Wuta. Gafara ta ɗaya ce a wajen ku da Allah, ko ku koma inda kuka fito. Dan haka ga umarni, ku koma cikin wuta. Su nawa ne? Su biyu. Ɗayan kawai zai tsalle ya faɗa wuta. Yana yin tsalle idan ya faɗa wuta, manzo Allah ya ce fa wajadaha bardan wa salama. Kawai sai ya ji wutan nan gaba ɗaya babu zafi, kamar yadda Allah ya wa Annabi Ibrahim, ta ɗauke zafi ta zama bardan wa salama. Zai ihu? Ba zai ihu ba tukunna, sai ya tsaya ya ji menene zai biyo baya. Yanzu dai ya dawo ya ji babu me, babu zafi, amma dai a wuta yake. Ɗaya kuma sai Allah ya ce mai, kai, me aka ce maka ne? Ce Allah, ka ce in koma wuta ne. Ya ce me yasa baka koma ba? Ya ce Allah, babu yadda zaka fidda ni daga wuta kamar da ni. A rahama, a irin fatan da nake maka da sanin da na yi kai mai tausayi ne, gaskiya ni ba na sa ran yadda ka fidda ni za ka mayar da ni ya Allah. Allah ya ce to dukkan su biyun ya yafe musu, a kawo su aljanna. To abin da nake so mu ɗauka, ana inda zannu abdi bi, wancan da aka ce yayi yayi, da ya koma sai bai samu azabar Allah ba. Wannan da aka ce ya tafi ya ƙi tafiya, aka tambaye shi me yasa ya ƙi tafiya, ba saɓan Allah yayi ba, me yayi? Fata yayi a wajen Allah. A irin Allah, a matsayinka na mai tausayi, ka tausaya mun, ka fitar da ni daga cikin bala'i, kuma Allah ka mayar da ni. Allah bai dace da kai ba. To mu muna da fatan da ya fi wannan a wajen Allah. Insha Allah mu ko wuta Allah ba zai samu. A babin fata, ba hukunci muke yi ba, haka ne, amma muna da fata mai kyau cewa wallahi Allah ba zai samu a wuta ba. Shi yasa duk abin da ya ce mu yi, za mu iya ƙoƙarin mu mu masa a matsayin biyayya. Amma muna kyautata zato a wajen Allah, yadda ya ce inda muka tsammance shi haka zai mana. Insha Allah ta'ala Allah ba zai samu a wuta ba, insha Allah. To sai mu dawo kan maganar mutanen Annabi Isa, bayan da Allah ya faɗi cewa illa la yu'minunna bihi, illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Duk fasarar da ka ɗauka ka tafiyar a cikin abin da magabata suka faɗa guda uku ya hautin da mas'ala ce ta ilimi da malamai suka tattauna a ciki. Amma magana mafi ƙarfi shine babu wanda zai mutu sai ya sami yaƙini. Wallahi ba wanda zai mutu ya bar wannan duniyar ba, wallahi sai ya sami yaƙini. Ko kai da kake jin kai musulmi ne, in ka zo mutuwa wallahi sai ka sami yaƙini. Menene yaƙinin? Ai saƙon fitar ranka shine yake baka cikakken bayanin ina zaka je. Domin maza Allah ya tabbatar da cewa idan mala'ikan karɓar ran nan ya zo, abin da zai faɗa wa ran idan na mumini ne, ayyatu haruhu ɗayyiba, ya ke wannan rai mai tsarki wanda take jikin mutumin kirki, fito zuwa ga rahamar Allah. Kaga yanzu kai da aka baka wannan saƙon, kana da baƙin ciki? Za ka samu tashin hankali? Ba za ka samu tashin hankali ba. Don haka za ka mutu cikin aminci da salama. Wanda ba mumini ba ne, maza Allah ya ce idan mala'ikan mutuwa ya zo zai ce wa ran ayyatu haruhul khabisa, ya ke matsiyaciyar rai mummuna wanda take jikin mummunan jiki, ukhriji ila suknin min Allah wa azab, fito zuwa ga fushin Allah da azabar Allah. To yanzu wannan saƙon da aka bashi, ya samu saƙo mai kyau? To duk wanda zai bar duniya, zai bar duniya ne da wa'annan muryoyin guda biyu. Da haka mumini da zai tafi wajen Allah yana da yaƙini da kwanciyar hankali zai je lahira. Shi yasa manzo Allah ya ce ai almu'min yamutu bi irqil jabin.
Za ka ga mumini idan an zo kawai zafin shaƙe wanda mala'ika zai maka, wahalan fitar rai, yadda jikinka zai yi la'asar, za ka ga kana ta zuba. Shi yasa wani kuna zaune fa zai mutu ba ku sani ba. Amma idan fasiki ne ya ji labari an ce ayyatu harruhul khabisa, idan ya fara ƙara yana buga kai yana tauna harshe, sai ya tada wa kowa me? Sai ya tada wa kowa hankali. Shi yasa galibin mutane da suke mutuwa musulmai, abin da yake kawo musu nutsuwa wajen mutuwa wallahi shine wannan maganan da mala'ika yake yi. To daga ƙarshe sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranan alƙiyama, yakunu alaihim shahida. Annabi Isa zai shaida akan mutanensa cewa ya Allah, wa'annan mutanen wa'anda na kira wa kaza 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 sun amsa kiranka, sun yi maka bauta, ina musu shaida cewa ka sa su aljanna, mutanen kirki ne. Wa'annan su wane su wane, jama'a kaza da wa'anda suka yi kaza, da duk wanda ya ce ni Allah ne, Allah ina baka shaidawa cewa wa'annan ba su yi imani da ni ba, saboda haka ka sa su a inda ka ga dama. Kuma dama Allah ya ce za mu tambayi Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane su da kai da mamanka a riƙe ku a matsayin alloli kuma bayan Allah? Me ya ce?
قال
Subhanak. Yace tsarki ya tabbata a gare ka. Ma yakunu li ana qula ma laysa li bihaq, bai cancanci in faɗi abin da ba gaskiya ba. In kuntu qultuhum faqad alimta. In na faɗa ma ka sani, in ban faɗa ma ba ka sani. Ta'lam ma fi nafsi, Allah abin da ke cikin zuciyata kafin na yi magana da shi ma ka sani. Wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke cikin ranka ba. In kai musu rahama, in tu'azibuhum, in kai musu azaba, fa innahum ibadu, bayin ka ne.
إن تعذبهم تغفر لهم.
In kai musu rahama, dama kai mai rahama ne ya Allah. Kaga dai Annabi Isa ya gama bayar da me? Ya gama bayar da shaida. Saboda haka matsayinka na mumini, alaƙar ka da wannan ayar shine yi ƙoƙari ƙarshen ka ta zama mai kyau. Kuma ba a samun kyakkyawan ƙarshe sai an sallama wa Allah cikakkiyar sallamawa. Ba sai an samu farkon ƙarshe kyakkyawan farko ba fa. Kyakkyawan farko ba ta da alaƙa da kyakkyawan ƙarshe. Kyakkyawan ƙarshe ba ta da alaƙa da me? Da kyakkyawan farko. Akwai mutanen da suke dacewa su samu kyakkyawan farko su samu me? Kyakkyawan ƙarshe. Akwai wanda suke rashin dacewa su samu kyakkyawan farko su samu mummunan ƙarshe. Akwai wanda yake samun mummunan farko ya samu mummunan ƙarshe. Amma abin da aka fi so, kyakkyawan farko da kyakkyawan ƙarshe. Abin da ake so na biyu, mummunan farko da me? Da kyakkyawan ƙarshe. Amma kar ka yi mummunan ƙarshe da kyakkyawan farko, bai dace ba, ka yi asara. Allah ya sauwaƙe. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Ranar ƙiyama Annabi Isa zai zama mai shaida akan mutanensa. Sai Allah ya ce mai
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Ya ce me?
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Allah mai girma da ɗaukaka sai ya dawo kan Yahudawa, sai ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu. Mun san su waye Yahudawa ko? Mutanen wace ƙasa? Yanzu dai sun fi yawa a Isra'ila, haka ne? Kullum kowane malami ma zai gaya muku wannan maganan. Allah bai taɓa yin mutane tsageru a duniya irin su ba. Kun ga dai zuri'a ce mai dogon tarihi, kuma jikokin Annabi Ibrahim ne, haka ne? Amma Allah bai taɓa samun tsageru a duniya irinsu, in dai a cikin mutane ne ba ya tsageru irinsu. To yasa Allah ya musu hukunci iri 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 iri. Kuma wallahi tallahi babu abin da Yahudawa suka canja tsakanin jiya da yau.
Tsakanin wa'yancan da tun da suka fara tun lokacin jikokin Annabi Ibrahim ɗin na farko, wallahi har yanzu wayanda suke rayuwa yau a Isra'ila ba, wallahi dukkansu iri ɗaya ne, ɗabi'unsu iri ɗaya, zukatansu iri ɗaya, ta'addansu iri ɗaya, ta'addancinsu iri ɗaya, tsinuwan da Allah ya musu duka iri ɗaya ce. Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda zalunci na wa'annan waɗanda suka zamanto Yahudawa, suka ce su Yahudawa ne. Allah ya ce haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Allah ya ce sai da na haramta musu wasu abubuwa wanda da halas ne, amma saboda zaluncin su ni'imomi da yawa, abubuwa da yawa, Allah ya ce saboda fitsara su sai na haramta musu. Duk wani makirci da za ka ga an shirya na raba su da addini, ko menene, sawa'un game ka ɗauka, bol ka ɗauka, sinima ka ɗauka, abu hankali, za ka ga asalin sai da kirkiro shi don su raba mai da Allah kawai. Mutane da duk abu da ya cinye lokacin wani mutum ya raba shi Allah, to Yahudu sai ya yi yadda ya kawo mashi.
Subhanallah.
Sai ya kusanto ma da shi, sai ya sauƙaƙa ma da shi. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Don haka sai ya ce wannan zaluncin nasu da kange mutane daga addinin Allah, wa bisaddihim an sabilillahi kasira, suna yawan hana mutane addini. Su dai abin da ba sa so a duniya shine a waye gari wani mutum yana bautar Allah zai je shiga aljanna. Karka yi mamaki, su fa ba su jahilci Qur'ani ba. Billahi lazi yanzu wani bayahudan idan ya zo ya maka tafsirin Alqur'ani ya ma bayani, to duk jihar ku ba malamin da ya sai ma bayanin da ya, saboda yadda ya san Qur'ani. To amma fa ya san cewa shi tsinanne ne, Qur'anin ba zai masa amfani. Kuma last week nake gaya muku, Qur'ani ne yake da mu'jiza. Kana raye a to da Yahudu suka gano cewa riba tana ɗaya daga cikin abin da yake lalata imani, sai da suka kutsa aka wayi gari yau a duniya a cikin kaso 100 na mutane, kaso 80 suna mu'amala da riba. Kaso 80 cikin 100. Don duk wanda yake mu'amala da banki, in ka raba masu mu'amala da banki gida 100, to kaso 80 suna mu'amala da riba. Ila 20 ne suke mu'amala da me? Da dukiyar da babu riba a masu mu'amala da banki. To yanzu a duniya mutum nawa ke mu'amala da banki? Mutum nawa ke mu'amala da banki?
Gaskiya.
Eh, 90 a 99 sun yi yawa. Ai akwai yara ƙanana da ba su da account, akwai mata da ba su da account.
Sai dai 90.
A rural areas.
90.
Masu amfani da banki a sun fi 40%.
90 ko 85.
Eh, a ba su kai 90%. A to wa suka fi yawa? Kawai mu ce da masu amfani da banki a duniya da wanda ba sa amfani da banki a duniya, wa ya fi yawa? Anya.
Kayan ƙauyen.
To shi kenan, iya mai amfani da banki ne yake karɓar riba? Eh, Allah ya sauwaƙe. Sai ta zama riba kawai, akwai riba iri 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 tana shiga cikin dukiyoyin mutane. To ita kuma riba, kun fahimta? Allah ya riga ya haɗa rayuwar mutanen da za su zauna a duniya da harkar tattalin arziki da dukiya. Kuna fahimta? Shi yasa sai ya sa dokoki. To da shedan da Yahudawa ba su da buƙata a duniya irin su shigar da haramun a cikin kasuwanci. Idan banki ka je, sai a nuna ma ga wani banki, in ka ajiye kuɗin ka zuwa wata kaza kaza ya ƙaru. Sai ga mutum yana sha'awar ya ɗauki kuɗin ya je ya ajiye a nan. Haka ne? Ya ajiye, so yake kuɗin shi ya ƙaru. Kuma ko naira ɗaya aka ƙara maka, in dai ta riba ce, kuɗin sun lalace. Allah ya sauke. Na biyu, ai akwai wanda ba a banki suke karo da ribarsu ba, tunda ita asalin ribar da shari'a ta zo ta fara yin magana a kanta, ai riban nasi'a ce. Ni ne zan zo in baka rancen kuɗi 100,000, ko ka zo neman rance 100,000, sai in gama kuɗi na fa kasuwanci nake da su.
Amma idan zan baka rance 100,000, idan ba damuwa in wata ɗaya ka nema, a wata ɗayan za ka iya ɗan ƙara mun 10,000, sai ka mun 110,000. Kaga tunda ka tsai da ni a kasuwa, ni ma ka bani 10,000 na ɗan rage. Kai kuma asali fa matsala ce ta kawo ka. Kai da baka da 100,000, ka zo ka karɓi 100, baka san ɗarin za ta tabbata ko ba za ta tabbata ba, ka ɗauki alƙawarin za ka ba da ribar nawa? 10,000. To idan aka juya kuɗi a kasuwa, sai kuɗi suka koma 90,000, kuma wata ya zo, ya za a yi? Eh, shine mafi garantin yanayi da zai iya faruwa fa. Idan ɗan kasuwa yanzu ya karɓi bashin 100,000 ya tafi kasuwa zai fara kasuwanci, asara ta fi zama tabbas akan riba. Kun san me yasa? Saboda akwai yiwuwar a matsayin kasuwancin na farko bai da ƙwarewar da zai siyo kayan da zai yi mai. Kun ga na farko yana a fara saran cewa akwai asara kafin asaran cewa akwai mai Akwai riba.
Riba.
To idan yanzu wata ya ƙare, dawo da 90,000 za ka yi ana bin ka 20,000, ko kuma ba da 10,000 za ka yi, kuɗi sun koma 70,000, sun koma 80,000? Tsakaninku da Allah, ɗan kasuwa me zai fara yi yanzu? Ha, ai ba tunani muke ba, hukunci za a yanke yanzu. Ya karɓi rancen 100,000 ya tafi kasuwa akan cewa idan wata ya ƙare zai ba da naira 110,000. Ya zo watan ya ƙare, kuɗin sun dawo 90,000. Yanzu babu 20,000 kenan, haka ne? To yanzu idan ya dawo wajen mai kuɗin ya ce masa ba a gama kasuwancin nan ba, haka zai dan sai ya yi ƙarya. Akwai ɗan wani abu da ake sai ya ce to wata fa zai ƙara shiga kenan, za a ƙara nawa? 10,000. Yanzu bashi ya zama 30,000, kuɗi kuma yana nan a dubu nawa? 80,000. Ka kaddara fa baya ci, kuɗin ba sa raguwa daga wajensa. To idan wata ya zo, abin da zai shine zai ɗauko 20,000 a cikin kuɗin can, a cikin 80,000. Allah sa kuna fahimta. Zai ɗauko 20,000 ya kawo maka. Kuɗi ya dawo, bashi ya koma, bashi yana nan 100,000, 40 ta mutu a tsakani. To shi kuma nawa zai ci? To shi yasa galibi za ku ga duk wanda ya fara ba da riba zai karɓi kuɗinsa ko rabi ko fin rabi, kuɗin za su lalace, zai je ya saka a kotu ya ƙwace abin da ka mallaka kafin ka fara kasuwa. Da yawa za ka ji mutum ya kira ka, malam wannan ya ce zai bani kuɗi miliyan 1, zan riƙa bashi 100,000. Shi gani yake yi idan aka siyo kayan miliyan 1 za a iya cin ribar 300,000. To sabon ɗan kasuwa kuma idan ya siyo kayan miliyan 1 ya fara sa zai haɗa 800. Ita ta fi zama garanti. 200 da yawon ka da faɗi tashinka da abin da zaka ci da baka saba ganin kuɗi ba, yanzu ka ga kuɗi. To inda yan ba masu ba da bashi suke jefa mutane cikin halaka kenan. To da Allah ya kalli wannan abun, babu wani abu mai saurin karya ɗan adam, ya lalata masa tunani, ya ɓata mai tarbiyya irin a bashi bashi da ƙari. Saboda shi zai yi kokuwar kuɗin su tabbata. Kuna fahimta? Kuma na farko, tun farko an ɓata da Allah. To ɓatawa da aka yi da Allah zai sa albarka a ciki? Sai yasa sai ga idan kana da shagon da kake da miliyan 10, sai aka baka miliyan 50 na banki riba, wallahi za hala ai shekara 2 shagon yana nan. Sai ka ji banki sun fara rubutowa suna buƙatar me? Suna buƙatar kuɗi. Dama ka ba da collateral lokacin kana gidanka. Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka zo suka samu Balarabe yana da gonarsa da yake noma alkamarsa, yana da gonarsa ta dabino da 'yan raƙumansa, yana 'yan rayuwarsa a hankali.
Na'am.
Sai su zo su raɓe, sai dan ba su gurin zama da Allah. Idan suka ce ya ba su gurin zama, sai su bari sai sanda ya zo zai wata hidima ko auren ya ko wani abu, sai su ce to su ɗan ranta mai kuɗi mana. Sai ya karɓi rance. Shi kuma duk wawa yana son ya ci kuɗin mutane a banza. Dan duk sanda ga mutum yana son ya ci kuɗin mutane a banza, ko rubuta akan fuskar sa wawa ne. Sai Larabawa su karɓi bashi. Shi kuma yana na ya ɗan raɓe a jikin gidan shi yana kasuwanci. Idan ya cinye wannan bashin, ya ga lokaci ya yi bai samu biya ba, sai ya zo ya ce mai ka karɓi gona ta jingina, ka ɗan ƙara bani wasu kuɗin sai ka riƙe gonar zuwa wani lokaci. Sai ya zo ya karɓi gonar sai ya bashi. Yanzu ya karɓi me? Ya karɓi gona. Sai a ci gaba da tafiya a haka.
Baya sana'an komai, gona da yake ɗan nomawa kuma ya riga ya bada ita mai a matsayin jingina. Idan shekara ta dawo zai wani uzuri, gyaran gida ko aure ko haihuwa ta same shi, sai ƙara zuwa ya ce a ɗan ƙara masa kuɗin nan. Idan kuɗin ya ga sun taru sun kai na rabin gonar, sai ya ce mai gaskiya ni kuɗi na nake buƙata ba gona ba. Idan ya ga asirin shi zai tonu, sai ya ce to da Allah karka gaya gona na bar ma gona, karka tona mun asiri. Wallahi sai da suka ƙwace gonakin galibin Larabawan da suke zaune a garin Madina da duk ƙauyukansu duka suka ƙwace musu gonaki. Dabinin gonarka da dabino babanka da kakanka suka bar ma, amma ta zama ta Bayahude. Haka suka zauna suka bautar da su, suka ƙasƙantar da su. Da suka ga sun gama mamaye garuruwan, gonakin da ba su karɓa ba ‘yan ƙalilan ne, ƙalilan jiddan, sai suka fara ce musu ko ku shiga addinin mu ko kuma akwai wani annabi yana nan zuwa, idan annabin ya zo in ba ku imani ba duk sai mun kashe ku. Kun ƙwace mana gona, kun ƙwace mana gidaje, kuma kuna mana alƙawarin me? Kisa. Sannan kuma Laraba sun riga sun sa hankof a ƙafafuwansu, babu yadda za su. Bashi na baka, idan ka zo ka ce in baka gonar ka, sai in ce ba ni me, ba ni kuɗi na, kai kuma baka da inda za ka karɓo kuɗi. In ma za ka sake karɓowa wajen wani bai hudan za ka je ka karɓo. Idan kuka kalli wannan abin yayi kama da duk wani gari da ake samun baƙi da 'yan ƙasa. Su ba za su yi sana'a ba, sai dai a dinga ba su kuɗin gidan haya. Daga nan daga haya a koma mai jingina, daga jingina a koma mai, a koma sayarwa, daga nan kuma hasada sai ta taso. Haka ne? To haka suka yi musu. To Larabawa ba su sami yanci da fita daga wannan ƙasƙancin ba kawai sai da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna nan Yahudawa suna ta shiri ranar da za su zo su gama korar 'yan gari daga gari, gari ya zama nawa, gari ya zama nasu. Don Allah ya ce ya nuna sun tabbatar da cewa a nan garin za a yi annabin ƙarshe, kuma annabi dama ba a yi a zuri'ar kowa sai a zuri'ar su. Da haka su suna jiran annabin ƙarshe ne. Sun ƙwace gonaki da gidaje, sun haɗa gari, ya riga ya gama zama na me, ya zama nasu. Laraba Madina sun je Maka kawai sai suka tadda annabi yana dawa yana cewa waye zai taimake ni akan addinin Allah? Sai suka ce to kun san abin da zai, wane zo, wane zo. Kun ga wannan mutumin da ya ce annabi ne, wallahi mu yadda mu karɓe shi. Idan da rabon mu wa'yancan da suke cewa za su yanka mu, mu sai mu je mu yayyanka su. Shi yasa a ƙasashen Larabawa kaka banda garin Makka, mutanen Madina suka fara imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda suna cikin tarko ne a ɗaɗɗaure da sarƙar Yahudawa. Kawai sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya
Fahime su.
Shi yasa kuma har yau ba wanda ke imani da gaske, ke addini da gaske kamar su. Wallahi har gobe yau in ka je Maka da Madina, in ka je ka kwana 10 a Maka, in ka je Madina sai ka gane cewa nan garin ya fi can imani wallahi. Shi yasa ka ji manzo Allah ya ce ka ji kana son mutanen gari Madina ma kawai alama ce ta me? Imani. Amma mutumin Makka yadda ya kori annabi, goma an ka je zai kore ka. Mutumin Makka ba bai jin komai yanzu ya ce maka ai ba garin ku ba ne. Na banda mutanen garin Madina, walladina tabawwa'u dara wal iman. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Na'am.
To kun ga daga cikin ayyukan su cin riba. Wa qannuhu anhu, kuma an hana su. Daga duk mutumin da yake karɓar riba, ko a ba Yahudi ko ba Nasare ko musulmi, ya sani cewa Allah ya hana riba. Wa halallahu al-bai'a.
وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Da nasi na Alkur'ani Allah ya ce ya halatta kowane irin kasuwanci wanda yake asalin shi halal ne, amma Allah ya ce ya haramta riba. Wanda wa'azi ya zo mai ya daina karɓar riba, yanzu a cikin 'yan kasuwa akwai masu ba da irin wannan bashi na zalunci. Idan ya daina to al'amarinsa ya koma ga Allah. Idan kuma bai daina ba, Allah ya ce a mai albishir shi dan wuta ne.
Kuma duk wanda ya ci riba a duniya, ana tashi a filin kiyama za ku gane wannan mai cin riba ne. Dan Allah ya ce la yaqumu illa kallazi
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
To kun ga yanzu dan kasuwa da ya ce to ya ake so na yi, mutum ya zo ya ce in bashi bashin kuɗi, ka in za ka bashi bashin kuɗin ka bashi dan Allah, amma ku yi rubutun lokacin da za ka kawo. Shi ne ka'idar bashi a musulunci. Ba da bashi addini ne, biyan bashi addini ne, ƙin biyan bashi zalunci ne, hana bashi lokacin da aka tambaye ka kana da halin bayarwa zalunci. Idan kasuwa kake so ku yi da mutum, kuna fahimta? Duk wanda yake so ya kasuwanci da wani, ba hana ka ka taimaki wani ya kasuwanci ba, amma kar ka bashi 100,000 ka ce duk wata ya kama 10,000. Wannan zalunci ne. Kuma riba ka karɓa. Duk da kana kallon kasuwa zai yi, riba ce. Ce masa wani kawo min proposal ɗinka, kawo min business plan ɗinka. In ya kawo business plan ɗin, a matsayinka na ɗan kasuwa wanda kai kake da jari, kai ana baje ma kasuwancin zaka ce kai, wannan kasuwancin naka akwai me? Akwai matsala, je dai ka nemo wani ka kawo wani proposal ɗin. Idan ya kawo maka proposal, ka tabbatar da cewa wannan abin in dai akwai amana za a ci riba. To ga yadda musulunci ya ce ai, musulunci ya ce ai mudaraba. Wane, zan baka kuɗi ka tafi kasuwa, na yarda da kai, zan baka kuɗi kai kasuwanci, zan buɗe shago, amma zan sa kayan miliyan 10, su ba za a taɓa kayan nan ba, na baka izinin ka ci abinci, ka yi sutura, ka sha ruwa, ka yi magani, ka yi kaza a ciki. Amma bayan wata 6 za mu zo mu lissafi, idan an samu riba, riban nan za mu raba ta gida kaza. In ka ga dama ka ce za a raba uku, kai mai dukiya ka ɗauki biyu. In ka ga dama ka ce za mu raba da dai, saboda kai sabon ɗan kasuwa ne, kar in takura ma. In ka ga dama ka ce taimakon ka nake so na yi, a raba ta uku, kai ka ɗauki biyu, kai mai wahala, ni da dukiya ta ce na sa in ɗauki kaso ɗaya. Almuslimuna ala shurutihim. Manzo Allah ya ce musulmai suna kan sharaɗin su. Idan kai masa haka, Allah ya sanya albarka, shi yayi niyyar ba zai cuce ka ba, yayi iya ƙoƙarin sa, Allah ya raya wannan dukiyar, za ta dinga haifar da fiye da abin da za a baka. In ka ba da miliyan 1, dinga baka 100,000 a wata. Idan a shekara aka zo aka samu ribar miliyan 20, kar ka ga yawan 20 ɗin, raba ka yi me ka bashi nashi, sai a zauna lafiya, sai Allah ya sanya albarka. Da yawa dukiya tana girma da wannan sigar. Idan na jikinka ne sosai, kaga tausayin shi kake ji, ba shi dukiyar, ku yi yarjejeniya, ka riƙa karɓar kuɗin riban a hankali a hankali. In kuɗinka sun fito, ka ce mai dama ni na yi niyan taimaka maka ne. Akwai wayanda wallahi haka suke, kawai so suke su tabbatar za ka iya. Idan za ka iya, sai su gina ka, sai su ce ka je ka ji tsoron Allah, kai ma ka taimaka mu wasu. Amma menene amfanin ka ba da 10,000 a baka 1,000, ka ba da 100,000 a baka 10,000, ka ba da miliyan 1 a ringa baka 1,000? Ka karɓe 500,000, shi ma ya cinye 500, kun tafi kotu. Dan za ka karɓi kuɗin ka ne. Duk wanda ya ba da kuɗi ya ce a ɗora mai riba, kuɗinsa ake dawo mai da shi. Kuma za ka ga galibi waɗannan yarjejeniyoyin ko ba a yarda a kira shaidu, a ɓoye ake yi, daga shi sai wanda zai ba kuɗin. Nan baka miliyan 1, za ka riƙa kamun na 100,000 duk wata. Da an samu matsala sai ka ji an fara neman su aka rama kallahu. Saboda a farko in an neme su ba za su yi mai ba, ba za su yadda ba. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumullah fi. Kai kana ganin kafi Allah wayo ko? In mutumin da ya ce ma ba ni miliyan 1 zan riƙa baka 100,000 a wata, ya rena ka ne. Zai cinye 500 ne ya baka 500. 500 ɗin ko ka karɓa a kotu ko kai Allah ya isa. Duk wanda ya zo da wannan niyan, ya zo da niyan cin kuɗin ka ne, sai dai Allah ne ya tsare. Allah ya sauke.
Amin.
To yana daga cikin aikin su aklin riba ko wa qadnuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil, da cin dukiyar mutane ta hanyar zalunci, kowane irin zalunci, a ƙwace, ta hanyar ƙwace ko ta wani irin hanya. Allah ya ce wa a'tadna lil kafirina minhum, mun yi tanadin da kafirai daga cikin su azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya ce lakinnar rasikhuna fil ilmi.
Lakin rasikuna.
Amma a cikin su akwai arrasikuna fil ilm, ƙwararru Malamai rabbaniyuna na Allah, ya karanta Attaura, ya karanta Injila, ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Ya zo ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Annabi, "Zan yi imani da kai," ya ce, "amma zan fuskanci matsala," ya ce, "amma kuma zan jure. Don haka ina so ka tara Yahudawa, ka tara Yahudawa, ka ce musu wane ne malaminsu da suka yadda da shi, za su gama cewa ni ne. Ka tambaye su idan na yi imani za su yi imani?" Haka ya ce manzo Allah. Ya ce za a samu matsala, amma dai a gwada wannan din. Manzo Allah ya tara Yahudawa, ya ce yana son ya yi magana da su, yana son ya yi taro da su. Abdullahi bin Salam yana cikin ɗaki a ɓoye. Manzo Allah ya ce musu, "Yanzu ku mutanen Yahudawan Madina, wani malami ne cikin malaman ku kuka fi yarda da shi cewa na Allah ne?" Suka ce Abdullahi bin Salam ne. "Idan ya zo ya ce addinin Allah, addinin da nake kai gaskiya ne, za ku yarda?" Suka ce a za mu yarda mana, amma Allah ya sauwaƙe, ina Allah ya tsare shi, wannan malamin Allah ya tsare shi, amma in ya bi ka za mu bi ka. Sai manzo Allah ya ce a zo da Abdullahi bin Salam. Ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Suka ce, "Ai wannan shine dan iskan cikin mu baka sani." Za ka ga abin kamar an riga an gama, kamar an kama su ko? Wallahi ba taɓa yin mutane masu girman taurin kansu. Haka suka yi wa Hirakul ba. Da Hirakul ya samu wasiƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya tara su a cikin hall. Sai da ya tara manyan ƙasar gabaki ɗaya a cikin hall, ya ce a rufe ƙofa. Aka rufe kowace ƙofa. Sai ya ce musu, "Ina son ku gane cewa wannan annabin da ya fito babu yadda za mu yi da shi. Saboda haka ni ina ba ku shawara ku yi imani da shi." To dama abin da ya ta aka rufe hall din, a cikin hall sai ya samu kamar irin wannan ɗakin, shi kuma sai ya shiga sai ya kulle. Nan kuma akwai window, window kuma akwai burglary. Shi ta nan yake musu magana, su suna cikin hall, shi kuma yana cikin wannan ɗaki a kulle. Ya ce musu, "Za mu yi imani da wannan annabin da ya fito." Da suka fara ihu, suna karya kujeru, suna jeho benci, suka za su watse, kuma ga ƙofofi a kulle. Suka dinga ihu, suna zagi, suna jifa. Hirakul ya gane cewa to addinin nan dai ba zai yiwu ba. Shi dai sarki ne, ba zai iya barin sarautar shi ba, shi ya yi musulunci ya zama babu addi ba shugabancin na a hannun shi. Sai ya ce musu, "Ku saurara da kowa, tunda ba mafita dole kowa ya mai." Sai ya ce, "Na jinjina muku ya ku 'ya'yan Farisa, dama na gwada imanin ku ne." Ba sai ihu, sai kayi, sai kayi.
Kai.
Ya ce a buɗe ƙofa, aka buɗe ƙofa. Ko dan wannan magana in ba ita ba, ba zai fita ba. Ya fita. Da ya fita ya je wasiƙar da manzon Allah ya rubuta masa, sai ya je ya sa aka yi masa akwati ta zinari, sai ya sa ta a cikin akwatin zinari, sai ya ajiye. Duk sanda matsala ta same shi sai ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka alfarman wanda ya aiko min da wannan akwati, Allah ka yi min maganin damuwata." Sai Allah ya warware masa matsalar shi, sai ya ajiye akwatin shi ya ci gaba da rayuwa. Haka ya mutu a halin da ya mutu. Allah ya sawwaƙe. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce warasikuna fil ilmi, akwai ƙwararru cikin su. Lokacin da yake tambaya ake masa bayani, waye manzon Allah, dan gidan waye, babansa sarki ne, mutane nawa suke bin sa, kaza. Wallahi kafin a gama masa bayani ya yadda Annabi Muhammadu annabin Allah ne. Amma dai ya samu matsala, bai musulunta ba. Abin da ya hana shi musulunta kuma shine kun ga hukuncin da mutanen garinsa suka yi mai, suka yi yunƙurin masa a matsayinsa na shugaban ƙasa. Amma sai ya aika ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyaututtuka da godiya, ya ce da a inda kake nake zan musulunta, ya ce kuma har kafarka ni zan riƙa wanke maka in zaka yi alwala. Amma wannan bai sa shi a mai ba, bai sa shi a musulunci ba. Allah ya sauwaƙe. Ga masu Abdullahi bin Salam suka musulunta. Sai Allah ya ce lakinnar rasikuna Ko fil ilmi, sai dai ku sani gwanaye a cikin su waɗanda suke na harkar ilimi. Wal mu'minuna, da mu'minai, yu'minuna bima unzila ilayka, sun yi imani da abin da aka saukar maka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa ma unzila min qablika, kuma sun yi imani da abin da aka saukar kafin kai, wa muqimina ko wal muqimina salata, kuma suna tsayar da sallah, wal mu'tuna zakata, suna ba da zakka. Sai Allah ya ce ne wal mu'minuna billah, kuma sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, sun yi imani da ranar alkiyama. Allah ya ce ula'ika sanu'tihim ajran azima. Wayannan fa da aka lissafa a nan su ne wayanda yake Yahudawa ne ɗaiɗaiku da ba su wuce mutum biyar ko 10 ba, wanda suka bi Abdullahi bin Salam, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya musu tukuici da wannan yabon a cikin Alƙur'ani. Allah ya musu tukuici da yabo a cikin Alƙur'ani. Duk da za a yabe su, sai da Allah ya kawo siffar da ya kamata kai ka tabbata a kai. Allah maɗaukakin sarki ya ce sun yi imani da Allah ko wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka, sun yi imani da Alqur'ani, wa ma unzila min qablika, sun yi imani da Attaura da Zabura da Injila da sauran littattafai, wal muqimina salata, kuma suna tsayar da sallah. Shi yasa duk da kake da imani, kalmar shahada za ta kai ka aljanna. Ai duk gatan mutum a wajen, a duk gatan da kake da shi a wajen Allah, ba kai manzon Allah ba. Amma manzon Allah ya bar sallah ne? Duk gatanka, mu mun yadda duk mai la ilaha illallah zai iya shiga aljanna, amma gatanka na mai la ilaha illallah baka kai manzon Allah a wajen Allah ba. Amma manzon Allah yana yin sallah. Bal ma a duniya an aka tambaye ka me manzon Allah ya fi so, ka ce sallah.
Na'am.
Dan ya ce wa ju'ilat qurrata aini fi salah. Manzo Allah ya ce gaba ɗaya farin ciki na Allah ya tara mun shine a cikin sallah. Sahabbai suka ce fa idan za a kira sallah, manzo Allah cewa yake a sa in ji daɗi.
Arihna.
Arihna biha ya Bilal, Bilal kaɗan sa mu ɗan ji daɗi mana. Shi manzo Allah daɗin kiran sallah yake ji. Dan haka sai a ga ya fara shirye-shirye, alwala, aswaki, shafa turare, yana ta murna. Ya manzan Allah ba zai murna ba? Ya san zai je ya gana da Allah. Kai ba ka san me za ka yi a masallaci ba, sa ranka yake ɓaci. Na ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ce "Ah, mun kusa mutuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wai azhar ta yi, ka ji da Allah. Da Allah me ya ɗauke maka hankali wanda zai je wajen Allah ya gana da Allah? Ai kamata ya ce ka dinga kallon abokana ta mai har yanzu azhar ba ta yi ba, mu je mu yi me?
Gani.
Mu je mu gana da Allah. Yanzu wallahi akwai jihar da aka ce gwamna zai je, aka je aka tara mutane, wallahi sai azhar da lasar da wuce ba su yi. Suna jiran wa dan da mace ta haifa, kuma ko an jima sai yayi kashi. Amma an ajiye ka ba azhar ba la'asar, kana jiran ka gan shi ba. To ina ga ka shigo masallacin nan, in ka ce Allahu akbar, kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, wallahi tun daga saman bakwai sai Allah ya yi magana saboda kai. Ka shiga masallaci ba, ko a ɗakin ka, ka ɗaga ka ce Allahu akbar ba, kana cewa Allahu akbar, Allah ya san sallah kake ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, wallahi sai Allah ya yi magana.
Madani abdi.
Sai Allah ya yi magana saboda matsayinka. Gwamna in zai zo jihar ku ko shugaban ƙasa, ba dan kai zai zo ba, wajen ka zai zo, ba zai saurare ka ba. Amma ga Allah wanda ya ce a gaya ma ka kira shi, kan kiran shi ko? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce a gaya ma ka kira shi. Kullum muna maimaita magana nan, wasu na nan suna kira, wasu kuma sun yi me, wasu har yanzu wayar su ba caji. Muna har yanzu wayar su ba caji, har yanzu ba su kira Allah ba. Allah ya sauke. Nan za mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Karatu ya kai awa 1 insha Allah.